Tsohon gwamnan jihar Plateau Jonah Jang ya buƙaci gwamnan jihar mai ci Caleb Mutfwang ya ajiye muƙamin sa sannan ya sake neman takara. Tsohon gwamnan ya bayyana haka ne yayin taron masu ruwa da tsaki na jam'iyyar PDP, inda yake jawabi kan ficewar gwamna Mutfwang daga PDP zuwa jam'iyyar APC. Ya ƙara da cewa tunda gwamnan ya yanke shawarar barin jam'iyyarsa ta asali ya koma wata jam'iyya, ya kamata ya yi murabus daga muƙaminsa ya shiga sabuwar jam'iyya sannan ya sake tsayawa takara. Rundunar sojin Najeriya a Gusau ta ce an samu raguwar matsalar tsaro a jihar Zamfara. Rundunar ta bakin babban kwamandan runduna ta ɗaya da ke Gusau, Brigadier Janar Mustapha Jimo, ta ce an samu sauƙin ayyukan 'yan bindiga a jihar. Ya bayyana haka ne yayin da yake jawabi ga manema labarai a wani taro na musamman da rundunar ta shirya a birnin Gusau na jihar Zamfara, inda ya ce hararen soji ƙarƙashin rundunar Operation Fansan Yamma sun taimaka wajen inganta tsaro da zaman lafiya a jihar. Ƙungiyar Serap ta shigar da hukumar zaɓe mai zaman kanta ta Najeriya INEC kotu bisa zargin gazawanta wajen yin bayanin yadda aka kashe naira biliyan 55.9 da aka ware domin sayan kayayyakin zaɓe a shekara ta 2019. A cikin wata sanarwa da mataimakin daraktan Serap Kolawole Oluwadare ya fitar a ranar Lahadi, ƙungiyar ta ce an ware kuɗaɗen ne domin sayan na'urori irin su smart card readers da takardun ƙuri'a da kuma takardun sakamakon zaɓe da sauran kayayyakin gudanar da zaɓen. Serap ta bayyana cewa zargin yana ƙunshe ne a cikin sabon rahoton shekara-shekara na babban mai binciken kuɗaɗen gwamnatin tarayya wanda aka wallafa a ranar 9 ga watan Satumba na shekara 2025. Takaitattun labaran kenan, kar ku manta ku follow, ku like, ku share, sannan ku bayyana mana labarin da ya fi ɗauka hankalinku a comment section. Mun gode.